بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijira tana da shekara 1435, daidai da 29 ga watan 6, shekara ta 2014. Muna cikin fassarar aya ta 4 ta Suratul Ma'ida. Ita wannan aya tana karantar da darussa guda biyu muhimmai. Mun gabatar da bayani na farko a jiya. Darasi na biyu muhimmi wanda wannan aya take karantar da mu shine muhimman sharuɗa na farauta ga musulmai. Akwai sharuɗan farauta. Wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayanin waɗannan sharuɗa a cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yas'alunaka madha uhilla lahum.
يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Yas'alunaka madha uhilla lahum, suna tambayanka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, menene aka halatta musu? Qul uhilla lakum at-tayyibat. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ce musu an halatta muku kyawawan abinci. Mun yi magana akan abin da ake nufi da kyakkyawan abinci bisa la'akari da ayoyi da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka gaya musu an halatta muku kyawawan abinci. Abinci mai kyau shine wanda ya dace da ƙa'idar Alƙur'ani da kuma ta sunnar Manzon Allah. Wa ma allamtum min aljawarihi, da kuma dabbobin da kuka karantar da su, wato dabbobin farauta, su ake kira aljawarihu, ya'ani alkawasib, dabbobin da aka karantar da su, waɗanda kuka karantar da su suke kamo muku dabban farauta. Mukallibina, kuna aika su, kuna tura su.
Wato mukallibina ya'ani ashabul kilab. Kun tara karnuka, kun hore su, kun karantar da su, suna muku farauta. Da Larabci idan aka ce almukallib, muallimul kilab. Almukallib shine malamin kare, malami da yake karantar da kare shi ake kira almukallib. Mukallibi na waɗanda kuka karantar da su yadda za a yi farauta, kuna aika su su kamo muku dabba. Tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, kun karantar da waɗannan dabbobi daga sashen ilimin da Allah ya karantar da ku. Kun sanar da su sashen ilimin da Allah ya sanar da ku. To waɗannan karnuka ko waɗannan dabbobi waɗanda kuka koya musu yadda za a yi farauta, aljawarihu. Idan aka ce aljawarih, ana nufin alkawasi, dabbobin da suke kamo wasu dabbobi. Mutum ya koya ma kare farauta, karen nan ya kamo masa wata dabba idan an tafi daji. Wannan kare na farauta shi ake kira aljariha, ko a ce aljawarihu jam'insa alkawasi. To idan sun kamo muku waɗannan dabbobi, fakulu mimma amsakna alaikum, sai ku ci daga dabbobin da suka kamo muku. Wato idan sun kamo muku dabbobi, halal ne ku ci. Wadhkuru smallahi alai, kuma ku ambaci sunan Allah akai. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah mai saurin hisabi ne. Al-imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, littafin tafsirinsa Aljami'u li Ahkamil Qur'an, mujalladi na 6, shafi na 66, fassaran farkon Suratul Ma'ida, yana cewa malamai da suka rubuta littafai na ahkamul Qur'an irin su Ibn al-Arabi, malamai na farko, Allah maɗaukake musu rahama, suna cewa tadullu ala anna al-ibaha tatanawalu ma 'allamnahu min al-jawarih. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, yas'alunaka madha uhilla lahum, suna maka tambaya me aka halatta musu. Qul uhilla lakum at-tayyibat, kace an halatta muku kyawawan abinci, ba su kadai ba, wa ma 'allamtum min al-jawarihi, da dabbobin da kuka karantar da su yadda ake farauta. Mukallibina, kuna tura su su kawo muku dabba. Tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, kuna sanar da su daga ilimin da Allah ya sanar da ku. Ya nuna cewa Allah ya halatta muku cin dabban farauta. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta muku cin dabban farauta. Saboda dama sahabbai suke tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam menene aka halatta musu ta sashin abinci, shine Allah ya saukar da wannan aya. Fadalla ala jawazi bai'il kalbi wa jawarihi wal intifa'i bima fihi bisa'ir wujuhil manafi. Kaga kenan an samu lokacin da kare yayi amfani, duk da cewa kusantar kare ba shi da kyau. A dalilin kare mutum yana rasa wasu lada, kamar yadda ya zo cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kuma Allah da kansa ya tabbatar mana akwai inda kare yake da amfani. Ta ina ne ake samun amfanin kare? Kamar misali ta wajen farauta. To tun da kare yana da amfani a nan, za a tafi farauta da shi, za a je farauta da shi. Kusantarsa yana da aibu? Ba shi da aibu. Sayan irin wannan kare fa yana da aibu? Ba shi da aibu. Al-Imamul Qurtubi ya ce ba kare kurun ba, duk wata dabban da Allah ya haramta cin namanta, idan ya halatta riƙonta, an haramta cin namanta amma an halatta riƙonta, akwai su da yawa. Kamar misali jaki. Jaki haramun ne ka ci namansa, amma riƙe shi fa ka yi amfani da shi halal ne. Kamar kare haramun ne a ci namansa, amma kuma riƙonsa akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta, da kyanwa da sauransu. So kamar ire-iren waɗannan dabbobi waɗanda ajiyansu babu laifi, sayansu ma babu laifi in akwai akan wannan manufa ne. Wanda shine abin da Ibn al-Uthaymin ya yi magana a littafin sa Ash-Sharh al-Mumti, mujallad na 8, shafi na 113. Bayanin al-Imam al-Qurtubi kuma haka ne, saboda abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a farkon wannan aya yana nuna mana cewa babu laifi a riƙe karnuka ana farauta da su. Ba a ce a ci naman su ba, amma za su yi farauta, za su yi farauta su kamo dabba su kawo.
Kaga sun yi amfani, dole za a kusance su. Ya za a yi ka samu wannan karen? Sai dai ka tafi kasuwa ka saya. To sayan irin wannan kare ba laifi ba ne. Shi yasa ya ce fadalla ala jawazi bai'il kalbi. Wannan aya tana nuna mana halal ne a yi cinikin kare wal jawarihi wal intifa'i biha, a yi amfani da wannan kare din bisa irin wujuhil manafi' illa ma khassahu dalil, sai dai abin da dalili ya nuna cewa haramun ne a yi tattare da kare. Menene abin da aka haramta mana ta wajen kare? Ya ce wa huwa al-aklu, wa huwa al-aklu min al-jawarih. Cin naman kare haramun ne, amma amfani da karen fa ta wajen farauta ai halal ne. Don haka shi karen tunda yana da wani amfani gare ka, sayo shi ba laifi ba ne. Wannan fuska da aka baka damar amfani da kare, ita wannan fuska halal ce. Saboda haka idan dai akan fuskar zaka sayo kare din babu laifi. Kuma ba ya tsaya ga karnuka kawai ba, yana cewa wasu ba'i tsairi wa gairiha. Misali a ce akwai shirwa, haramun ne cinsa, naman shirwa, tsuntsu. Amma idan za a sayo shirwan saboda a yi farauta da shi, wannan babu laifi. Don haka duk wata dabba, abin da malaman fikihu suke cewa, dabban da aka haramta cin namanta amma an halatta riƙonta, an halatta a riƙe ta, an haramta cin namanta. Jaki an haramta cin namansa, halal ne kuma a riƙe saboda zai yi wa mutum amfani, to babu laifi don an yi cinikinta. Bayan haka sai al-Imam al-Qurtubi ya ce wa ajma'atil ummatu ala umurin. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulmai sun yi ittifaki, musulmai sun yi ittifaki akan wasu sharuɗa game da farauta. Na ɗaya, ala annal kalba, shi kare halal ne a riƙe shi a yi farauta da shi. Sharaɗi na ɗaya, idan lam yakun aswada, in ba bakin kare ba. Kaga kenan ittifaqan, ittifaqan babu saɓani a tsakanin malaman sunna cewa halal ne a yi riƙon kare a yi farauta da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mana a cikin Alƙur'ani, kuma akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai sharaɗi, wannan kare kare zama baki. Na biyu, wa allamahu muslim, ya kasance wannan kare musulmi ne ya koyar da shi, ba kafiri ne ya koyar da shi ba. Wannan ittifakan. Karen da za a yi farauta da shi ya zama training ɗinsa daga wajen musulmi ne, ba wani kafiri ya hore shi ba. Wa yanshali idza ushliya wa yujibu idza du'iya. Abinda ake nufi da training na kare, a yi horon kare, shine ya zama za a iya bashi umarni ya ɗauka. Kamar yaya? Lokacin da za a aike shi ya kamo wata dabba ya gane, idan za a daka masa tsawa ya dawo ya gane. Wa yanzajiru ba'da dhafrihi bisaidi idza zujira. Idan ya kama dabban, idan aka yi masa tsawa ya gane, ya dakata, wato ya bi umarnin mai gidansa. Wannan shi ake nufi da training ɗin dabba saboda yin farauta. Ya kasance wanda zai yi wannan training ɗin musulmi ne. Al-Imam al-Qurtubi ya ce na uku, wa an yakuna la ya'kulu min saydihi. Shi wannan kare ya kasance idan ya kamo bai ci naman dabban da ya kama ba, ya kawo mai gidansa. Alladhi sadahu. Idan kare ya kamo dabban farauta, to ba zai ci dabban ba, zai ci naman wannan dabban ba, sai ya kawo mai gidansa. Wa athara fihi, ya zamanto kuma dabban da ya kama din ya masa tasiri, imma da haƙoransa ya yi ma wannan dabba rauni da haƙoranta, ko kuma da faratunsa, ɗayan biyu, ko dai haƙora ko faratu. Sannan wasa da bihi muslimun, wanda ya je farautan da shi ya zamanto musulmi ne. Sannan na shida, wa zakara ismullahi inda irsalihi, lokacin da za a tura karen an ce bismillahi. To wannan farauta, in ji al-Imam al-Qurtubi, saidahu sahih yu'kal bila khilafin. Abinda karen nan ya kamo babu shakka ingantacce ne, za a ci, babu saɓani a tsakanin malaman sunna. Waɗannan sharuɗa babu saɓani, babu saɓani ittifaƙan. Saboda haka muhimman sharuɗa ne, domin duk sharaɗin da aka ce akwai ittifaki na malamai sharaɗi ne muhimmi, domin idan ka saba ma wannan sharaɗi ka saba ma haɗuwar fahimtar malaman sunna. Don haka yana da haɗari ƙwarai.
Baya ga ayar Alkur'ani, hadisin Annabi Muhammad, abin da ke biyo bayansa shine ijma'i, wanda gaskiya yana da muhimmanci a san shi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce waɗannan sharuɗa an yi ijma'i akai. Fa in kharama shartun min hadhihi shurut dakhala al-khilaf. Idan aka rasa wani sharadi guda, to a nan ne saɓani ya shigo, a rasa sharadi guda cikin waɗannan sharuɗa ɗin. Fa in kana alladhi yusadu bihi ghayru kalbin kal fahdi wa ma ashbahahu, ya kasance ba kare ne aka yi amfani da shi wajen farautan ba, an yi amfani da kamar misali a damisa, akwai waɗanda ke horon damisa su yi farauta da shi, ko kuwa wanda ya yi horon tsuntsu kamar shirwa, albazi wa sakari wa nahwiha wa nahwihi ma min at-tayri. A nan akasarin malamai suna cewa ba sharadi ba ne ya zamanto kare ne kawai, a domin Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya faɗa shine minal jawarihi. Minal jawarihi ya gwada cewa abubuwan da ake farautan da su suna da yawa, don haka ba dole ba ne ya zamanto sai kare kawai. Duk wata dabba wacce aka hore ta, idan dai ta iya karɓar horon, ana iya farauta da ita. Fa huwa jarihun kasibun, abin da dabban ta kamo sai a auna da waɗannan sharuɗa. Al-Imam Shaukani a littafin Fathul Qadir, mujallad na 2, shafi na 13, yana cewa alhaqqu annahu yahil Saidu kulli ma yadkhulu tahta umumil jawari. Ba wai kare ne kadai ake farauta da shi ba, ba kare ne kadai ake farauta da shi ba. Wannan aya tana mana ishara da haka, wannan sharadi, don Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya faɗa yana cewa yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawarihi. 'Allamtum min al-jawarih, abin da kuka karantar da shi daga cikin dabbobi masu yin farauta. Kaga ya nuna ba sai kare ba, ba sai kare ba, kowace dabba idan ya zamanto an koya mata yadda za a yi farauta, ta kuma iya ɗaukan wannan ilimi, shikenan. Yana cewa hatta bakin kare ɗin ba a so a yi farautar da shi ba, amma don an yi farautar da shi, idan da ya ɗauki ilimin da aka bashi ya kai farauta da shi, ba a cewa farautan haramun ne, ba a cewa wannan farautan haramun ne. Yana cewa dalilin saukan ita wannan aya ta biyu ta Suratul Ma'ida shine labarin Adiyu bin Hatim, labarin Adiyu bin Hatim an Saidul Bari Bazi. Asali Adiyu bin Hatim sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake masa tambaya game da farauta da shirwa. A dalilin amsa tambayan Adiyu bin Hatim, Allah ya saukar da aya ta Suratul Ma'ida yana karantar da hukuncin farauta. Kaga ya gwada cewa an yi tambaya ne akan farauta da shirwa, sai Allah ya saukar da wannan aya. Wannan ya gwada cewa ba dole sai da kare za a yi farauta ba, hatta shirwa. Abinda kawai ake so, tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, ku sanar da su ilimi daga ilimin da Allah ya sanar da ku. Mimma allamakumullah mimma adraktumuhu bima khalafahu fikum, irin ilimin da Allah ya bari muku game da yanda ake farauta, yanda ake koyar da dabba. Min al-aqli alladhi tahtaduna bihi ila ta'limiha wa tadribiha. Allah ya ba ku hankali, da hankalin nan kuke iya karantar da dabbobi, hatta tasira qabila li imsaki saidi inda isalikum laha, har kare ya iya ganewa ko shirwa ta iya ganewa yanda za a tura ta ta kamo wata dabba. In ta kamo, ba za ta ci wannan dabban ba, ta dawo da shi. Adi bin Hatim ya ba da labari ya ce, kultu, na ce, ya Rasulallah, inni ursilul kilabal mu'allama. Wannan wata riwaya kenan. Karnuka waɗanda na koyar da su yadda za a yi farauta, sai in tura su, fayumsikna alayya, sai su kamo min dabbobi. Wa azkuru ismullah, wato in ambaci sunan Allah. Shin wannan ya isa ya zamanto halal ne in ci dabban da wannan kare ya kamo min? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza arsalta kalbakal mu'allam, idan kare wanda ka koyar da shi, shine al-mu'allam, karen da aka koyar da shi farauta, ka tura shi, wa zakarta ismallahi, ka ambaci sunan Allah, Ka ambaci sunan Allah. Fakul ma amsaka alaika, sai ka kamo dabba, sai ka ci dabban da wannan kare ya kamo maka, wato halal ne ka ci namansa. Sai na ce wa in qatalna, ko da a ce karnukan sun kashe wannan dabban, karnukan da na tura su su kawo min wannan dabba, ko da a ce sun kashe wannan dabba kafin su dawo? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in qatalna, ko da sun kashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in qatalna, ko da sun kashe wannan dabba, tunda kayi bismillah lokacin tura su. Malam yashrakhuma kalbun laysa minhuma, in dai ba a samu tarayyar wani kare wanda baya cikin su ba. Misali, lokacin da ka je farauta, ka tura naka kare ya kamo maka wata dabba, sai wani ma ya tura nashi kare, sai waɗannan karnuka guda biyu suka yi tarayya akan wannan dabban ita kadai. To kenan ba yadda za a yi a bambanta wane kare ne ya kashe wannan dabba tsakanin karnuka biyu ɗin nan. Don haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka taras da karnuka guda biyu akan wannan dabba, to wannan dabba ba za ka ci ba, ba za ka ci namanta ba, saboda ba karenka kaɗai ba ne ya kamo ta. Yana cewa malam ya sharaka kalbun laisa minha. Sai Adi bin Hatim ya ce fa inni armi bil mi'rad saida, ya Rasulullah, nakan harbi dabba da kamar kifiya, nakan harbi dabba da kifiya ko mashi, fa usibu, kuma in dace ya kama wannan dabba, shin zan ci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ramaita bil mi'rab, idan ka harbi dabba da mashi ko kifiya, fa kharaqa, sai ya zama tatsininsa ya huda jikin dabban da kake son ka yi farautarsa, fa kulhu, zaka ci nama. Wa in asabahu bi ardihi, amma in ya same shi da gefensa, sandacce ta gefenta ta bugi jikin wannan dabba, fala ta'kulhu, karkaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kenan akwai bambanci tsakanin farautar da aka yi da kifiya da kuma farautar da aka yi da sanda. Farautar da aka yi da sanda ita ce za a yi ta dukan wannan dabba har ta mutu. Don haka yasa in ka ga mafarauci yana tafiya da sanda, wannan shirme yake, in ba dai amfani da sandan ne saboda bugun ciyawa ya gane hanya ba. Amma idan dai ya amfani da wannan sanda ne don dukan wannan dabba, to aikin banza ne, saboda dabban haramun yake ci. Wannan yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim na Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2548. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza asaba bi haddihi fa kharaqa fakul. Idan sandarka, idan kifiyarka, idan mashinka ya samu dabban da tsininsa da kaifinsa, bi haddihi fakul, zaka ci naman dabban. Wa in asaba bi ardihi, amma inda fadinsa ne, sanda aka ce ta samu dabba ta fadinta ba ta tsininta ba, kaga ya nuna ta gefen sandan, ya nuna dukan dabban ta yi, fa innahu waqizun. Manzon Allah ya ce ai wannan dabban duka ya kashe ta, fala ta'kul, don haka karkaci. Wannan kai tsaye. Kuma waɗannan hadisan gaba ɗaya suna cikin Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim. Kamar wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim, tana Kitabu Said wa Zaba'ih, babu Said bil Kilab. Don haka al-Imam Tirmizi ya ruwaito hadisai na labarin Adiyu bin Hatim, labarin Adiyu bin Hatim, saboda hadisan guda biyu ne. Waɗannan hadisai guda biyu a kansu aka gina ilimin farauta. Daga hadisai na Adiyu bin Hatim sai kuma hadisin Abu Sa'alabat al-Khushani. Abu Sa'alabat al-Khushani shi ma ya yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, koko ya ruwaito bayanin Annabi game da abin da ya shafi farauta. Adiyu bin Hatim musamman ya yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya karantar da shi yanda ake yin farauta. A kan waɗannan hadisai guda biyu malamai suka dogara aka ciro ilimi na farauta, sai kuma ayan nan da take farkon Suratul Ma'ida. Hadisin Abu Sa'laba al-Khushani yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma asabta bi qausika, abinda ka samu ta amfani da wato bakanka, kwari da baka. Kasim yana cewa fasammillaha wa summa kul, kamar wanda zai je farauta kenan da kwari da baka, idan zai harba kifiyarsa, manzon Allah ya ce ya ce bismillahi. Idan ya yi bismillah, to dabbar da aka samu da wannan kifiya yana iya cin namanta. Wa ma sitta bi kalbika, manzon Allah ya ce farautar da kai da karenka almu'allam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karen da aka koyar da shi yanda ake farauta, Shi ma fadhkur ismallahi, lokacin da zaka tura karen sai ka ce bismillah, thumma kul, abin da karen ya kamo kana da damar ka ci ko da ya mutu, ko da ya mutu kafin karen ya kawo maka shi. Wa ma sitta bi kalbika alladhi laysa bi mu'allam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dabban da kai farauta da ita, kasance kayi amfani da wani kare wanda ba a koya masa ba, karen ba shi da ilimin farauta. Ka tafi farauta da wani kare wanda bai da ilimin farauta, wannan kare sai ka tura shi sai ya kama wata dabba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa adrakta zakatahu, sharaɗin lokacin da wannan kare ya kama wannan dabba, dabban bata mutu ba, ka iso da sauran rai, sai ka cire wuka sai ka yanka dabban. Manzon Allah ya ce fakul, sai ka ci nama, domin yankanka shi ya cire ranta, ba ainihin kamun da wannan karen ya mata ba, saboda shi karen bai da ilimi. Tun da karen bai da ilimi, idan ya kasance ya kama wata dabba, a dalilin kamunsa dabban ta mutu, to wannan dabba haramun ne a ci namanta. Sai dai idan ka taras da wannan dabba da sauran numfashi sai ka sa wuka ka yanka, to za ka ci wannan dabba saboda mutuwanta a dalilin yankanka ne, ba kamun wannan wato karen ba. Kaga akwai bambanci kenan tsakanin kare da aka koya masa ilimin farauta da kare alladhi laysa bi mu'allamin, kare wanda ba a koya masa ilimin farauta ba. Akwai bambanci tsakaninsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci naman dabbobin da suka kamo muku. Amma ba a ce duka ba. Mu lura da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a nan. Maimakon ya ce fakulu ma amsakna alaikum, idan aka ce fakulu ma amsakna alaikum, duk abin da karen ya kamo ku ci, to shikenan, ko da maciji ne kare ya kamo za a ci ko? Amma Allah bai ce fakulu ma ba, ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, za ku ci ne daga abin da karnukan suka kamo muku, saboda haka ba komai ba ne. Malamai suka ce eh, don ka tura karen farauta, karen farauta ya kamo wani abu, ai ba duk abin da karen farauta ya kamo shine halal. Domin yadda mafarautan arewa suke kenan ko, idan an tafi daji to komai aka samu sai a ci. La, wannan ba haka shari'a ta ce ba. Akwai abubuwa uku da ake la'akari da su. Na ɗaya, ya kasance abin da karen ya kamo halal ne. Shi yasa ita wannan aya ta fara magana akan yasalunaka ma za uhilla lahum, sannan aka zo maganar farauta, saboda sai ka san halal kafin kake zuwa farauta. Ba kowace dabba aka samu a daji take halatta a ci namanta ba, ba kowace dabba ba ce, sai wacce shari'a ta halatta, min halali faqat, dabbobin da shari'a ta halatta kadai. Akwai dabbobin da shari'a ta haramta cin naman su, wani shi kansa halittarsa ce Allah ya hana a ci naman, kamar misali alade, kamar biri, kamar macizai, waɗannan duk an haramta cin naman su. Don haka don kare ya kamo kaga ba za a ci ba, domin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara faɗa kafin ya yi magana akan farauta, yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat, sannan aka zo da maganan farauta. Don haka farautarka ya zamanto ta tsaya ne akan halal, ba ɓera ba. Idan an kamo ɓera a shari'ar musulunci, ɓera haramun ne a ci namansa, saboda yana cikin me? Yana cikin dabbobi da suke amfani da fiƙar haƙora wajen farautarsu. Haka nan macizai, haka nan birai, haka nan aladu. Kana cikin tafiya kaga bushmeat a gefen hanya ka tsaya, idan ka saya ka zama mai bushman, saboda wanda ya kamo dabban bai da ilimin farautan, ba mamaki biri ya kamo. Allah ya tsare mu. Sannan tana yiwuwa abin da karen nan ya kamo ba mallakan ba dabba ce da Allah Maɗaukaki ya sake ta a daji ba, mallakan wani ne. Don akwai mutane yanzu, musamman a yanzu, waɗanda ke sayan manyan dazuka su riƙa kiwo a ciki. Saboda haka sai ka faɗa gonar wani da karnuka, yana kiwon wasu dabbobi a cikin wannan gonar tashi. Kamar misali a ce yana kiwon gada, wani mawadaci ya ware daji, gona mai girma, yana kiwon dabbobi a ciki. Ba mamaki kai baka sani ba, sai ka faɗo gonarsa da karnuka, karanka ya kamo dabba guda daga ciki. Wannan dabba haramun ne ka ci, saboda ba naka ba ne. Allah ya samu gane. Au limakanihi, ko kuwa akan samu lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta farautan gaba ɗaya.
Kamar misali lokacin da aka shiga harami na aikin haji, wannan Allah da kansa ya magana a Suratul Ma'ida ɗin nan, a can aya ta 94, yana cewa: ya ayyuhallazina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم، تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم، ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
Don haka ba kowace dabba ake farauta da ita ta kamo wata halitta za a ci ba. Wato ana la'akari da abubuwa guda uku. Na ɗaya, ya zama abin da dabban farautan ta kamo an halatta cin namansa. Idan ta kamo abin da aka haramta, haramun ne a ci. Shine misali da alade, misali da biri. Waɗannan dama asali an haramta cin namansu. Don haka idan ka tafi farauta sai karen farauta ya kamo waɗannan, ya kamo maka ɓurgu, ya kamo maka ɓera, wannan duk ba a halatta cin namansu ba. Ya kamo maciji, ya kamo biri, kaga dabban da ya kamo din ba a halatta maka ci ba. Wannan na farko kenan. Na biyu, ko ya kamo maka mallakan wani mutum, ya kamo maka mallakan wani mutum. Kana ta farauta baka sani ba, ka iso ƙauyen wasu mutane, sai karanka ya kamo kazan wani. Yana zuwa da kaza, ga mai kaza yana biyo shi, sai ka ba shi haƙuri, dama ba kaji ka zo farauta ba, ko ba kajin mutane ba ne. Yawa, don haka mallakan wani bai zama halaliyar farauta, wannan babu shakka. Sannan na uku, lokacin farauta. Akwai lokacin da Allah ya haramta farauta, shine lokacin da aka shiga harami na aikin haji. Waɗannan lokuta guda uku malaman sunna sun tabbatar da su. Amma in ba haka ba, abin da dabban farauta aka samu ta kamo, matuƙar ta cika waɗannan sharuɗa, halal ne a ci. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce fakulu mimma, ba ko menene dabban za ta kamo ku ci ba, ku ci daga cikin sashin abin da karnukan suka kamo muku. Sannan sharaɗi na huɗu, fakulu mimma amsakna alaikum. Allah madaukake ce za ku ci ne abin da dabbobin suka kamo domin ku. Domin idan ka tura karen farauta, yana iya kamo dabban saboda shi kansa, yana iya kamo dabban saboda kai da ka tura shi, yana iya kamo dabban saboda shi kansa buƙatar shi, ko yana iya kamo dabban saboda kai ka tura shi. Kaga kenan manufofi guda biyu ne: akwai manufar karen da ka tura, akwai manufar ka kai da ka tura karen. Karen da aka tura yana da manufarsa, sannan wanda ya tura shi yana da manufarsa. Al-Imamu Shaukani a littafin Fathul Qadir, tafsirin wannan aya, ya ce wa qad zahaba jumhur, galibin malaman sunna sun tafi akan cewa la yahillu aklu sayd alladhi yaqsiduhu al-jarihu min tilqa'i nafsihi min ghairi irsali. Na ɗaya, dan ka tafi daji za ka yi farauta, ka tafi da karen farauta, kuna cikin tafiya kawai sai karen ya zabura, ya hangi wata dabba sai ya tafi ya kamo. Kaga ba kai ka tura shi ba. Eh, babu shakka ka shigo dajin don ka yi farauta ne, amma kuma baka ga wata abin farauta, baka ga abin farauta ba, karen ka ya riga gani, ya zabura ya je ya kamo abin da ya kamo ɗin nan, kafin ya zo ya mutu. Wannan mushe ne, don ba kai ka tura shi ba. Mita ina aka samu wannan?
Saboda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi sharaɗin mukallabina a cikin wannan aya, wa ma allamtum min aljawarihi mukallabina. Al-Imam Shaukani ya ce wannan jumhurin malaman sunna sun ce wannan dabba ba za a ci ba don baka aike ta ba. Akwai sharaɗin sai ka aike ta kafin abin da za ta kamo ya zama mai tsarki. Ya ƙirga sunayen waɗanda ke da wannan fahimta kamar Ata'u bin Abi Rabah, al-Imam al-Auza'i, hatta Salman al-Farisi sahabin Annabi Muhammad, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abu Huraira, Abdullah bin Umar, Sayyidina Ali, Abdullah bin Abbas, Al-Hasan al-Basri, al-Imam az-Zuhri, Rabi'a, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i. Yana duk waɗannan da tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai suna magana akan akwai sharaɗi game da dabban da karen ya kamo. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mimma amsakna alaikum, mimma amsakna alaikum. Idan karnukan sun kamo muku ba makansu ba. Yaya ake bambanta, yaya ake a bambanta dabban da kare ya kamo, a gane ya kamo ne domin kansa koko domin ka? Tunda za a gane shine ta wajen aikenka. In kai ka aike shi ya kawo, ya ga ya nuna kenan ya kamo maka ne. Amma baka aike shi ba ya tafi, wanda ya tafi don bukatarsa ne. Na ɗaya. Na biyu, ka aike shi da ya tafi ya kamo, sai ya kama ci. Kaga ya nuna ba don kai ya kamo ba, ya kamo ne don bukatarsa. Duk da ke kai ka tura shi, amma dai yunwa ta dame shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ma Adiyu bin Hatim, idza arsalta kalbakal mu'allama, idan ka aiki karen da ka koya masa. Kaga mu yi la'akari da maganar annabi, idan ka aike shi, kaga baka aike shi ba sai ya tafi, kaga ya saba maganar annabi ko? Na ɗaya, idan ka aike shi. Na biyu, wa zakarta ismallahi alaihi, ka ce bismillahi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fakul ma amsaka alaika, sai ka ci naman da ya kamo maka. Wannan yana cikin Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Don haka al-Imam al-Qurtubi a fassaran ita wannan aya ne a tafsirinsa al-Jami'u li ahkam al-Qur'an ya ce fa amma lawin ba'asa al-jarihu min tilqa'i nafsihi min ghairi irsalin wala igra'i. Kawai kana cikin tafiya kare sai ya zabura ya fada wani sunkuru, kai baka gani ba, sai ya kamo wata dabba ya zo da ita. Kafin ya zo da ita ta mutu, domin in ya kawo ta da sauran rai kana iya yankawa. Fala yajuzu saiduhu wala yahillu akluhu inda al-jumhuri. Akasarin malaman sunna sun ce haramun ne a ci wannan nama. Ya ƙirga su al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi, al-Imamu Abu Saurin, kamar yanda al-Imamu Shaukani ya ƙirga shi ma a littafin tafsirinsa Fathul Qadir. Me dalili? Me dalili? Saboda bambantawa. Allah subhanahu wa ta'ala haka ya faɗa, ya faɗi sharaɗin nan, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Fakulu mimma amsakna alaikum, amsakna alaikum, ku ci naman da karnukan suka kamo domin ku, sun kamo muku. Shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya gaya ma Adi bin Hatim, idza arsalta kalbakal muallam, idza arsalta, kaga ya gwada cewa sai da ka aika. To amma kare ne ya tafi min tilqa'i nafsihi min ghairi irsalin wala igra'in fala yajuzu saiduhu, fala yajuzu saiduhu. Ba daidai ba ne a ci abin da ya kamo, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi sharaɗi, wa ma allamtum min aljawarihi mukallibin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arsalta kalbaka, kaga gairu imsakil jarihi min at-tuyur. Anan akwai bambanci tsakanin karnukan farauta da kuma tsuntsayen farauta. Malamai suna cewa karen farauta idan ya fara cin abin da ya kama, to haramun ne ka ci wannan, saboda ya kama ne domin kansa. Amma tsuntsun farauta ana koya mar ne ya ci, ana koya mar ne ya ci, wanda a dalilin wannan ilimi yake sa ya yi farautan. Ga waɗanda ke ainihin koya ma tsuntsaye yadda ake farauta sun sani, ainihi shi tsuntsun ana koya mar ne in ya kama ya ci, wanda wannan yana nuna cewa fa ubiha ma akala minhu, inda a ce tsuntsun zai dawo da wani abu ya riga ya ci wani sashi, bai haramta a ci wannan, bai haramta. Amma idan dabba ne fa, siba'ul baha'im, idan dabbobi ne kamar misali karen farauta, damisan farauta, ko in ma kura ce aka koya mata yadda za a yi farauta, in dai ba tsuntsu ba ne, idan dabba ce aka tura ta sai ta fara cin naman abin da ta kama, to ba za a ci ba.
Amma idan tsuntsu ne aka tura shi ya fara cin abin da ya kama, za a ci. Akwai bambanci tsakanin tsuntsaye da aka koya mai da za su yi farauta da kuma dabbobi da aka koya ma farauta. Fa'ala hadha idza akala al-kalb. Don haka al-imam Ibn al-Jawzi a littafin tafsirin Zadul Masir fi ilmi tafsir a mujallal nabi shafin 293 ya ce, idza akala al-kalbu, idan karen da aka tura ya ci wani sashi, awil fahdu, ko damisa da aka tura ta kamo dabba sai ta ci wani sashi, aw ayyu jarihim min jawarihil baha'imil mu'allama, in dai dabba ce aka koya mace yadda za a yi farauta, saboda ba laifi kowace dabba in dai za ka iya koya mata yadda za a yi farauta, kana iya farauta da ita, ba sai kare ba, kowace dabba. To amma sharaɗin shine idan wannan dabba da kasance ta ci wani sashi kafin ta kawo dabban, lam yubih akluhu, haramun ne a ci raguwar wannan dabba. Wannan shine abin da akasarin malaman sunna suka faɗa, bayanin al-Imam Shawkani, al-Imam Al-Qurtubi, al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahumullahu ta'ala. Allah maɗaukaki ya ce wa dhkuru smallahi alaihi, wazkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah akai, sharadi ne. In ka dawo ga hadisin annabi fa, annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Adi bin Hatim ya masa tambaya, manzon Allah yana karantar da shi, ya ce mar idza arsalta kalbaka, idan ka tura karanka, fadhkur ismallahi, sai ka ambaci sunan Allah. Fa in amsaka alayka, idan ya kamo maka, fa adraktahu hayyan, ka taras da dabban akwai sauran rai, fasbahu, sai ka yanka. Wa in adraktahu qad qatala, idan ka taras da shi ya riga ya kashe shi, wa lam ya'kul minhu, amma ya kashe dabban sai dai bai ci komi ba, ga dabban nan a gabansa, fakulhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan halal ne ka ci nama. Wa in akala, amma in ka taras da shi ya ci wani yankin naman, fala ta'kul, manzon Allah ya ce karkaci, domin ya kama domin kansa ne. Fa inna ma amsaka ala nafsihi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kama wannan dabba domin ransa ne. Fa in wajadta ma'a kalbika kalban gairahu, idan ka taras da wani kare tare da karenka, ga dabban nan an riga an kama ta, amma kuma karnukan guda biyu ne a tare a kan wannan dabba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qad katala, an riga an kashe wannan dabba, fala ta'kul, karkaci. Fa innaka la tadri ayyuhuma qatala, saboda baka san wace dabba daga cikin su ne ta kashe wannan ba, a wani kare ne ya kashe wannan dabban ba, karenka ne ya kashe ko kuwa wancan karen ne. Wa idza ramaita bi sahmika, idan za ka yi harbi da kifiya, fadhkur ismallah, sai ka ce bismillah. Fa in gaba anka yawman, idan aka samu kwana ɗaya baka samu abin farautan ba, falam tajid fihi illa athara sahmika, sannan sai ka taras da wannan dabban da ka harba. Misali, yau ne kai farautan dabba, ka harbe ta da kifiya, amma ta gudu da wannan kifiya a jikinta, kana ta bi, kana rakiya, kana nema, sai bayan awa 24 sai ka samu wannan dabba, baka samu wani ciwo a jikinta ba illa wannan kifiya. Kuma lokacin da zaka harbe ta da wannan kifiya ka ce bismillahi. Manzon Allah ya ce fakul in shi'ta, in ka ga dama ka ci nama. Manzon Allah ya ce in shi'ita, saboda bayan awa 24 ba mamaki dabban ta fara kumburi. Shi yasa manzon Allah ya ce in ka ga dama, saboda a lokacin ta fara shiga wani hali wanda rai ke kyamatan cin nama. Wa in wajadtahu garikan fil ma, amma idan kana cikin nema sai ka taras da shi a cikin wani kogi, ya fada cikin kogi saboda zafin harbin da kai masa, har ya taras da wani rafi, wani kogi ya fada sai ya mutu, fala ta akul, karkaci, saboda me? Baka sani ba harbin ka ne ya kashe shi ko kuwa fadawar ruwan da yayi ne, ruwa ya makure shi ya mutu. Kaga kenan ɗayan biyu ba a sani ba, ba a aiki da zato. Saboda haka sai ka rinjayar da abin da ka taras da shi a cikinsa, shine ka taras da shi a cikin ruwa wanda zahiri ruwan ne ya kashe shi ba kifiyarka ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai rage komi ba wajen ilimin farauta, bai rage wa malamai komi ba. Manzon Allah ya yi bayani daki daki ga sahabbansa. In ka duba Sahihul Bukhari, Kitabul Buyu, babu tafsir mushabbahat, da Sahihu Muslim, Kitabu Said wa Zaba'i. Shine Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni yake cewa idza taraka tasmiya amdan aw sahwan lam yubih. Mun samu hujja ta ayar Alqur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wadhkuru smallahi alai, ku ambaci sunan Allah idan za ku tura karen farauta.
Idan ka dawo ta sashin hadisin Adi bin Hatim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idan arsalta kalbaka fadhkur ismallah." Idan zaka tura karen farauta sai ka ce bismillah. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Ga ayar Alqur'ani, "Wadhkuru ismallahi alaihi." Idan za ku aiki karen farauta ku ce bismillah. Ga hadisin manzon Allah muttafaqun alaihi. Don haka yasa Ibnu Qudama ya ce malaman sunna suka ce idan ka ƙi cewa bismillahi da gangan, da gangan mutum ya ƙi cewa bismillahi lokacin da zai aiki karen farauta, to ba za a ci wannan naman ba. Saboda me? Ya saba ma sharaɗi na farauta wanda ya zo cikin Alƙur'ani, ya saba ma sharaɗin farauta da ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ayar Alƙur'ani ta nuna shine a ce bismillah idan za a tura karen farauta. Haka ba hadisin manzon Allah, da gangan mutum ya ƙi yin bismillah ya tura wannan kare, to kaga ba za a ci ba. Amdan aw sahwan, ko da ta hanyar bantuwa, rabkannuwa, ya rabkanu, malamai suka ce ba za a ci ba. Haka in ka duba littafin sharhin Umdatul Ahkam, sharhin Umdatul Ahkam, littafin Ibnu Daqiq al-Eid, Ihkamul Ahkam, mujallad na 2, shafi na 671, ya ce fihi dalilun ala ishtirak tasmiya, saboda malamai sun kasu kashi biyu game da hukuncin bismillah a nan. Shin bismillah nan lokacin tura karen da zai kamo dabba, karen farauta, ce bismillah, sharaɗi ne, ko kuwa yana zama sharaɗi ne lokacin cin naman dabban da karen ya kamo? Wanne ne yake zama sharaɗi? Shine Ibnu Daqiq yake cewa ayar Alqur'ani da hadisin manzon Allah sun nuna cewa sharaɗin bismillah ba lokacin cin naman dabban da aka kamo ba ne, lokacin tura dabban, karen da zai kamo dabban, a wannan lokacin da ake cewa bismillah. Abinda aya ta nuna kenan, abinda kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kenan. Ibnu Daqiq al-Eid ya ce wa huwa aqwa fi dalalati min al-awwal. Hujjar cewa dole a ce bismillah kafin a ci naman karen da karen farauta ya kamo, wannan hujja ta fi ƙarfi, saboda akwai ta a cikin Alkur'ani, akwai ta a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da jumhurin malamai suke faɗa. In ka duba tafsirin al-Imam Shawkani, Fathul Qadir, yana cewa zahaba jumhur ila wujubi tasmiya inda irsal jarihi. Akasarin malamai suna kafa hujja da waɗannan hadisai da kuma ayan nan ta Suratul Ma'ida akan cewa dole ne wanda zai tura karen farauta sai ya ce bismillah, dole ne, saboda Allah da kansa ya faɗa, ya ce wadhkuru smallahi alaihi, ku ce bismillahi, ku ambaci sunan Allah lokacin za ku tura karen farauta. Sannan ga hadisin Adiyu bin Hatim as-sabit fi sahihaini, wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim wa ghairihi ma bi lafzi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza arsalta kalbaka, idza arsalta kalbaka, idan ka tura karanka, fadhkur ismallah, sai ka ambaci sunan Allah. Lokacin da zaka aiki karanka ya kamo maka wata dabba, to ka ce bismillahi. Ka duba littafan tafsirai, musamman tafsirin al-Imam al-Qurtubi, Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, farkon mujallal na 6, wato a shafi na 38, yana cewa zahaba al-jumhur min al-ulama'i ila anna tasmiya la budda minha, la budda minha, kamar yadda al-Imam Shawkani ya faɗa. Zahaba al-jumhur ila wujubi tasmiya inda irsal al-jarihi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce zahaba al-jumhur ila anna tasmiyata la budda minha bil qawli inda al-irsal. Akasarin malaman sunna sun ce dole sai ka ce bismillah lokacin da zaka tura kare. Saboda me? Saboda wannan aya da kuma cewar Annabi wa zakarta ismallah falau lam tujad ala ayyi wajhin kana lam yu'kal as-sayd. Idan ba a ce bismillah ba, ya ce ala ayyi wajhin, ko da mantuwa ne. Kaga a nan malaman fiqhu ba su suna tsanantawa, ko da mantuwa ne mai farauta yayi bai ce bismillah ba, wannan dabba ba za a ci namanta ba. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala umarninsa ne cikin Alkur'ani, umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma shine zahirin abinda babu shakka hukunci ya nuna, wanda in ka samu dukkan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka fahimtar malamai ta tsaya. Shi al-Imamu Malik shine wanda kadai aka samu yana da ɗan sassauci ta wajen farauta.
Al-Imam al-Qurtubi yayi magana akan al-Imam Malik, yana cewa zahaba Malikun fil mashhur ila al-farqi bayna tasmiyati amdan aw sahwan, faqala la tu'kal ma'al amdi wa tu'kal ma'a sahwi. Al-Imam Malik shine wanda aka samu yayi sassauci, yana cewa idan mafarauci mai farauta yayi mantuwan cewan bismillahi kafin ya tura karansa, babu laifi, za a ci naman wannan dabban. Ai mantuwa ne, ai mantuwa ne, dan adam bai rabuwa da mantuwa. Amma idan da gangan ne fa, da gangan mai farauta ya ki cewa bismillah, ya ce la tu'kal, ba za a ci ba. Kaga a nan al-Imam Malik ya daidaita da sauran malaman sunna, malaman fiqhu gaba ɗayansu akan cewa mutumin da ya ƙi yin bismillah da gangan ya tura karen farauta, ba za a ci masa ba. Wannan shine abin da akasarin malaman sunna suke faɗa. Na'am, akwai alƙawlu sani, akwai waɗanda ke ganin at-tasmiya tarji'u ila al-aqli fatakunu at-tasmiya mustahabba. Don haka bismillah asali inda yake da muhimmanci shine lokacin cin abinci. Akwai malaman da suke da wannan fahimta. Don haka ba wai lokacin tura kare ne bismillah ya fi muhimmanci ba. A lokacin da za a aiki karen farauta, lokacin mustahabi ne, mustahabi ne a ce bismillah. Yaushe ne bismillah yake zama muhimmi? Shine lokacin da za a ci naman dabban da ya kawo. In ka duba Zadul Masir, tafsirin al-Imam Abdurrahman bin Ali ibn al-Jawzi. Wannan shine sharadi na biyar. Sharadi na shida shine cewar Allah subhanahu wa ta'ala wa ma allamtum min al-jawarihi. Wa ma allamtum, dabban da za a yi farautan da ita wacce ku kuka karantar da ita. Kaga an samu wani sharadi ko? Antumul muslimun, ku musulmai, ku kuka koya ma wannan karen yanda za a yi farauta. Wanda sharadi ne shi ma Allah da kansa ya faɗa cikin wannan aya. In ka duba Aljami'u li Ahkamil Qur'an a mujallal na 6 shafi na 40, ya ce a nan babu shakka malamai an samu saɓanin fahimta game da su. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa zahiri shine wa ma allamtum min aljawarihi, ma allamtum, dabbobin da ku ne kuka koya musu yadda za a yi farauta. Ku, in an ce ku ana nufin musulmai. To ina hukuncin mutumin da zai yana da makwabci, misali Kirista ko Bayahudi, sai ya ce ba ni aran karanka, saboda shi wannan makwabcin nashi yana da karen farauta, karen ya samu kwarewa ta wajen farauta, sai ya ari karen makwabcinsa, makwabcinsa kuma ba musulmi ba ne, idan kana mu'allaman, amma karen yana da kwarewar farauta, sai ya tafi farauta da karen makwabcinsa, kuma wannan makwabcin nashi ba musulmi ba ne. Da aka je farauta aka samo dabba aka dawo, shin za a ci wannan naman koko ba za a ci ba? Alhassan al-Basri ya ce bai kamata ba, saboda wannan kare makwabcinsa ne ya hore shi, makwabcinsa ko ba musulmi ba ne, makwabcinsa don haka bai san darajar bismillahi ba. Don haka a karantar wanda ya yi ma wannan kare babu bismillah. Don haka lokacin da kai ka karɓi aron karen da ka je daji ka tura wannan kare, bai damu da abin da kake faɗa ba, illa iyaka abin da ya damu da shi ka tura shi. Don haka kuma sharaɗin bismillah bai samu ba. Bismillah ka kai ka faɗa, amma shi bai san da ita ba, saboda karen ba na musulmi ba ne, don haka bai san da bismillah ba. Tunda bai san da bismillah ba, ya kamo ta ne a bisa tsarin da mai gidansa ya koya mar, ba a tsarin da kai kake so ba. Don haka Alhassan al-Basri yake cewa na'am, ana iya cewa tunda kayi bismillah din, dama ba sharadi ba ne karen ya ji, dan ba jinsa ba ne, bin umarnin Allah ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wadhkuru ismallah, ku dai ce bismillah sai ku sake kare, ba wai don karen ya ji ba ne, bismillah ɗin nan umarnin Allah ne. To ka riga ka isar da umarnin Allah, ba za a ce naman ya zama haramun ba, amma dai za a ce makaruhi ne. Za a ce makaruhi ne saboda me? An samu gibi ta wajen karantar da wannan dabban farauta din, an samu gibi. Wa amma kalbul majusi wa bazuhu wa saqruhu fa kariha sayd biha Jabir bin Abdullah wal Hasan al Basri wa Ata' wa Mujahid wa Nakhai wa Thawri wa Ishaq ibn Qudama. Hakanan wato al-Imam al-Qurtubi shi ma a littafinsa al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an suna magana cewa tun daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an samu waɗanda suka kyamaci irin wannan nama da aka ce an same shi ta dalilin amfani da karen farautan Kirista ko kuma arne. Idan aka ce arne ana nufin almajus, wanda ma ba shi da addini.
Wanda ma ba shi da addini. Daga cikin sahabbai akwai Jabir bin Abdullah. Jabir yana cewa bai kamata a ci naman ba. Al-Hasan al-Basri ma haka, Ata bin Abi Rabah, Mujahid, al-Imam an-Nakhai, al-Imam Sauri. Amma al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa suna cewa abinda aka fi damuwa shine waye ya tafi farautan, ba karen da aka yi farautan da shi ba, waye wanda ya tafi farautan. In dai musulmi ne to shikenan. Yana kama da za ka yanka rago, gidanka babu wuka, makwabcinka kuma kafiri ne, sai ka ce don Allah ba ni aron wuka, sai ya baka aron wuka sai ka yanka. Wukan ba ta musulmi ba ce, aiko wukan ba ta musulmi ba ce, amma kuma ba a cewa yankan bai inganta ba. Saboda haka suke cewa babu laifi. Wa amma in kana sa'id min ahlil kitab, amma ya zamanto wanda yayi farautan ba musulmi ba ne, shi kansa wanda yayi farautan ba musulmi ba ne, ya zama kafiri ne ya kamo wata dabban farauta. Jumhurul umma ala jawazi saidihi gairi malikin. Akasarin malaman sunna sun ce halal ne idan dai kirista ne ko ba Yahudi, halal ne a ci dabban farautarsa. Amma al-Imam Malik ya ce la, ba za a ci ba, ba za a ci dabban farautar kirista da ba Yahudi ba. Saboda shi al-Imam Malik yana da bambanci tsakaninsa da sauran malamai magabata dangane da abinci da kuma auren Ahlul kitabi. Idan aka ce kirista ya tafi farauta ya kamo wata dabba, al-Imam Malik ya ce ba za a ci ba. Haka nan ba Yahudi, akwai bambanci tsakanin yankansa, baina zabihatihi, tsakanin yankansa da farautarsa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala, ayar da muka karanta ta Suratul Ma'ida, aya ta 94, yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum, aydikum wa rimahukum. Allah yana magana akan suwaye masu farauta. Farautan musulmi ne yayi farauta da hannunsa, musulmi ne yayi farauta da mashinsa, da kifiyansa, da kwarinsa, da bakansa. Abinda Allah ya faɗa kenan. Al-Imam Malik ya ce babu inda aka ce da ku yi farauta da mashin kafirai sannan a ce abinda kafiri ya kama kuma ya halatta gare ni. Al-Imam Malik yana da hujjojinsa, babu shakka. Falam yazkurillah fi hadha al-yahuda wala nasara, sayyidul Yahudi wan nasari halal. Saboda haka abinda akasarin malamai suke cewa idan dai kirista ne ko ba Yahudi, kirista ko ba Yahudi, waɗannan su ne ake kira Ahlul kitabi, idan suka yi farauta babu laifi dan an ci daman dabban da suka yi farauta, babu laifi. Wannan shine abin da akasarin malaman sunna suka yi magana akai. Sai sharaɗi na ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, za ku karantar da su ne daga abin da Allah ya karantar da ku. Kaga ya gwada cewa ilimin da za ka karantar da shi wannan dabba ya zama ilimi ne na farauta bisa tsari na sharuɗa na farauta na addinin musulunci, mimma allamakumullah. Wanda akan haka malamai suke cewa wannan aya tana gwada darajar ilimi. Wannan aya tana gwada darajar ilimi. Ilimi yana ɗaukaka mutum makaskanci, domin idan ana maganar dabba da tafi ƙasƙanci babu kaman kare, babu dabban da tafi ƙasƙanci kaman kare. Wanda dalilin kare ake cewa idan kare ya sa baki a ruwa sai an wanke kwanan sau bakwai. Babu wata dabba halittar Allah da ta samu wannan hukunci in ban da kare. Amma da karen nan ya samu ilimi, lokacin da aka ce idan kare ya sa baki a kwano sai an wanke kwanon sau bakwai, me dalili? Saboda yawunsa ko? Saboda yawun karen najasa ne. Amma saboda kare ya yi ilimi sai ga yawunsa ya zama mai tsarki. Haka ne ko? Yawun karen sai ya zama mai tsarki saboda ilimi kawai, mimma allamakumullah. Don haka yasa malamai suke cewa wannan aya tana cikin ayoyi da suke nuna albarkan da Allah ya zuba ma ilimi. Dalilin ilimi Allah yana ɗaukaka kowane irin mutum, kowane irin mutum, duk irin lalacewar mutum, duk irin rashin gatansa, idan ya nemi ilimi Allah zai ɗaga shi. Al-Imam al-Qurtubi yana cewa wa fi hazihi al-aya dalilun ala anna al-alima lahu min al-fadila ma laysa lil jahili. Wannan aya tana nuna mana duk inda aka samu mutum biyu aka ce ga malami ga jahili, to ba ɗaya ba ne.
In dai an samu mutane biyu aka ce wannan malami ne, wancan jahili ne, haramun ne ka daidaita su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi aka yi, bayan an gama an tara gawa, kafin abin ne manzon Allah yakan ce ina na malami? Sai an fara gabatar da gawa ta mahaddacin Alkur'ani kafin a kawo wani a bayansa. Kaga ya gwada ilimi yana ɗaukaka mutum daga nan duniya har zuwa kiyama. Ya ce li'annal kalba iza ulima yakunu lahu fadila ala sa'iril kilab. Kare ne aka karantar da shi sai ya samu daraja sama da sauran karnuka. To mutum kuma fa, idza kana lahu ilmun aula an yakuna lahu fadlun ala sa'irin nasi. Idan ya zama mutum yana da ilimi, to babu shakka ya fi cancanta a ɗaga shi sama da sauran mutane. La siyama idza amila bima alima. Idan ya kasance mutum yana aiki da ilimin da ya samu, to babu shakka a lokacin darajarsa tafi yawa a wajen Allah, kamar da Imam Sayyidina Ali bin Abi Talib yake faɗa, yana cewa li kulli shay'in qima wa qimatul mar'i ma yuhsinuhu. Wato ya nuna cewar ilimi shike ba wa komi daraja, kamar da ilimi ya ɗaga halittan kare, haka nan ilimi yake ɗaga halitta ta ɗan adam. Allah ya samu gane. A ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Ku kiyaye Allah, ku sani Allah mai gaggawan hisabi ne. Abin da zai gwada maka cewa abin da muke ci ɗin nan yana da kima a wajen Allah. Ƙarshen maganar Allah ya ce mu ji tsoronsa, mu kiyaye shi, saboda Allah mai saurin hisabi ne. Ashe abin da muke sawa a bakunan mu wajibi ne mu riƙa la'akari da su. Farauta ce fa Allah ya mata waɗannan dokoki. Farauta da za ka yi, a ƙarshen magana akan farauta Allah ya ce wattaqullaha, ku kiyaye Allah. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah. Ashe magana farauta babban magana ce, babban magana ce. Ba daidai ba ne kana tafiya kawai kaga mutum ya kamo wani abu a gefen hanya ka yi birki ka saya. Ba daidai ba ne. Maganar farauta magana ce mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ittaqullaha, ku kiyaye Allah. Me ake nufi da ku kiyaye Allah? Ku riƙa lura da abin da kuke sawa a cikin bakunanku. Abin da zai shiga bakinka, wallahi ka tabbata ya samu halacci wajen Allah da manzon shi. Ka mai da hankali. Raqibullaha fi a'malikum, ku lura da Allah ta wajen ayyukanku, fa innahu sari'ul mujazati lil ibad. Allah mai gaggawan sakayya ne ga bayi. Abin da ya zo a littafin Safwatut Tafasir, mujallar na farko, shafin 328. Allah mai gaggawan sakayya ne, don haka a riƙa lura da Allah. Lura da Allah shine kiyaye Allah. Lura da Allah shine duk sa'ilin da zaka aikata wani abu, kai tunanin Allah kafin ka aikata shi. Ko menene, ruwa ne zaka sha, abinci ne zaka ci, yi tunani wannan abincin me asalinsa. Kuma wannan yana karantar da mu cewa ba wai muna ci kaɗai ba ne yana fita, akwai abin da in ka ci ba fita yake ba, zama yake a jikinka. Akwai abin da in ka ci ba fita yake ba, zama yake a jikinka. Wannan shari'a ta nuna mana. Al-Imam al-Qurtubi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqullaha amrun bittaqwa alal jumla wal isharatu al-qariba hiya ma tadammanathu hadhihi al-ayat min al-awamir. A dunkule Allah madaukake ce mana mu kiyaye shi, ku kiyaye Allah a dunkule. Me ya kawo wannan umarni? Sai ka koma farkon aya, abin da ya zo a farkon aya shi ake nufi. Amma a dunkule ana son rayuwarka ta zama a koda yaushe kana mai kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani cewa Allah mai saurin hisabi ne, min haisu kaunuhu ta'ala qad ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Ilimin Allah ya yalwaci komi, sannan kuma Allah maɗaukaki ya san adadin komai da yake cikin duniya na halittunsa. Fala yahtaju ila muhawalati addin wala aqdin, fala kama yaf'aluhu hussa, kamar yadda masu kirge, masu lissafi suke yi. Misali, za a ce ku tara abu wuri kaza kafin mu ƙirga. To shi tuntuni Allah ya san abin, ya san kuma wurin da yake, ya kuma san adadin shi. Saboda haka idan aka ce lissafinsa za a yi, sai dai Allah ya faɗi adadin kawai yawan, ya riga ya sani. Je sa yake cewa wa kafa bina hasibin, mun isa mu kasance masu hisabi ga bayi a ranar tashin kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure. Nan za mu dakata, sai Allah kai mu gobe insha Allah za mu ci gaba da tafsiri. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi, amma sai zuwa gobe insha Allah ta'ala za mu amsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلى.